Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV. An ruwaito cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato NFF, na tattaunawa kan sabunta kwantiragin kocin ƙwallon ƙafa na Najeriya da aikinsa ya kawo ƙarshe a watan Fabrairun da ta gabata. Kocin ɗan asalin ƙasar Portugal ya bayyana haka ne a shafinsa na X a ranar Juma'a, kimanin mako 3 bayan Najeriya ta yi rashin nasara a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka. Peseiro ya ce, "A jiya ne muka kawo ƙarshen kwantiragin da ke tsakanina da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato NFF. Abin farin ciki da alfahari ne koyar da tawagar Super Eagles. Watanni 22 kenan da muka kwashe muna wannan sadaukarwa da matuƙar sha'awar aikin. Muna jin mun yi abin da ya kamata," kamar yadda kocin ya wallafa a shafinsa na X. Peseiro ya nuna godiyarsa ga shugabannin hukumar NFF na baya-bayan nan da mai ci a yanzu, wato Ajiro Pinnick, da Ibrahim Gusau, babban sakataren hukumar, Muhammad Sunusi da sakatare Dayo Anebi. Ya kuma nuna godiyarsa ga 'yan wasa da ma'aikatan tawagar da suka mara masa baya a watanni 22 da horar da 'yan wasan tawagar ta Super Eagles. Ofishin babban mai bada shawara kan harkokin tsaro a Najeriya a ranar Alhamis ya tabbatar da cewa hukumomin Najeriya na binciken dandalin musayar kuɗi na crypto Binance. A karon farko a hukumance an tabbatar da ƙoƙarin daƙile ayyukan Binance da sauran manhajojin musayan kuɗi na crypto. Wani babban jami'in na ofishin hukumar mai bada ko kuma ofishin mai bada shawara kan harkokin tsaron ta ƙasa ya tabbatarwa Premium Times cewa ofishin mai bada shawara kan tsaron na gudanar da bincike kan ayyukan Binance. "Ina mai tabbatar da cewa ofishin mai bada shawara kan harkokin tsaro na ƙasa na ci gaba da gudanar da bincike a kasuwar canji tare da Babban Bankin Najeriya CBN da sauran jami'an tsaro suna gudanar da bincike da na haɗin gwiwa kan ayyukan Binance. Zakari Mijin Yawa, shugaban sashen dabarun sadarwa a ofishin mai ba da shawara kan harkokin tsaro ta ƙasa a Najeriya, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Premium Times bayan da aka nemi jin ta bakinsa a ranar Alhamis da ta gabata. A ranar Talatan mako mai shirin karewa ne ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta gudanar da zanga-zangar nuna adawa da tsadar rayuwa da ake fama da shi a Najeriya da kuma rashin aiwatar da yarjejeniya da aka cimma a baya. Tinubu ya ja kunnen ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC a yayin jawabinsa, inda ya ce ya kamata ta fahimci cewa duk da 'yancin da take da shi, ba za ta iya kawar da gwamnati da ta wuce wata 9 ba. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa babu gudu ba ja da baya dangane da sauye-sauyen da ya faru, duk da turjiya da yake fuskanta daga da waɗanda ya kira a matsayin 'yan fasakori. Ya kuma nanata cewa yaƙi da cin hanci da rashawa na fuskantar turjiya, inda ya sha alwashin cewa gwamnati za ta kawar da cin hanci da rashawa. Tinubu ya ce wahalhalun da ake fuskanta a halin yanzu na cire tallafin man fetur da kuma haɗewar farashin canji na wucin gadi ne, inda ya roƙi 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri kan halin da ake ciki. Saukar fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga mukaminsa na shugaban hukumar Hisba na ci gaba da janyo cece kuce, inda fitaccen malamin addinin Musulunci nan Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya shawarci gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nemi afuwar Malam Aminu Daurawa. Gadon Kaya ya yi wannan kira ne a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumuntan Facebook. Shehin malamin ya yi kira ga gwamna Abba da waɗanda ke kusa da shi da suka yi zuciya nesa su kira Malam Ibrahim Daurawa su zauna da shi kuma su bashi haƙuri kan abubuwan da suka yi ta faruwa a baya. A safiyar Juma'a ne dai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa sanar da saukarsa daga mukamin shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano. Daurawa ya ce ya yi hakan ne bayan wasu kalamai da gwamnan Jihar ta Kano Abba Kabiru Yusuf ya furta a ranar Alhamis waɗanda suka karya masa gwiwa. A bidiyon nasa, Sheikh Abdullahi Gadon Kaya ya ce ya kamata gwamna Abba Kabir Yusuf ya duba al'ummar jihar Kano da ci gaban da Malam Ibrahim Daurawa ya kawo kuma da kuma gudumawar da yake baiwa ita gwamnatin ta Kano. Malamin ya kuma ƙara da cewa ya kamata a zauna da shi Malam Daurawa a bashi shawarwari akan abubuwan da ke yi ko ake ta cewa Hisba take yi. Gadon Kaya ya ce yana bayar da shawarar ce saboda ci gaban jihar Kano da ci gaban gwamnati baki ɗaya.
Kuma bai kamata gwamnati ta bari ta yi asararsa, a yi asarar basirarsa, a yi asarar jarintarsa, a yi asarar ƙwarewarsa da gogewarsa akan wannan janibi ba. Ba na jin a iya sani na, Allahu alam, akwai wani malami da ya samu gogewa akan harkar Hizba da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna irin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya gwada ya gwada, ya yi yayi, cancantarsa ta sa aka dawo da shi yake ci gaba da wannan aiki. To amma alhamdulillahi, kowa ya ji irin bayanai da suka fito daga bakin mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bayanan da ya ta yi na sosarai. Shi kansa ya nuna damuwarsa da bacin ransa akan irin abin da ya gani, ya ce ko aka gaya masa ko ya gani cewa abin da hukumar Hizba suka yi na ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma. Ina kira ga mai girma gwamna da wanda suke kusa da shi a yi ƙoƙari a kai zuciya nesa, a kira malam a zauna da shi, a ba shi shawarwari kuma a ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru, a duba al'umman Kano ɗin da ci gaba da malam ya kawo da gudunmawar da yake bawa ita gwamnatin da kuma ci gaban al'umma da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da malam yake kawowa. A kira shi a zauna da shi, a ba shi shawarwari akan abubuwan da ake ganin akwai ta cewa akan abin da yake yi ko Hizba take yi. Matsayinsa ya kai, darajarsa ta kai, kuma gudunmawar da ya bayar ta kai. Manyan mutane irin wannan masu tsada a tafiya ta gwamnati ba a bari a yi asararsu. Ba karamar karisa ba ce, ba karamar faɗuwa ba ce barin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sauka daga kan wannan kujera ba tare da an yi sulhu an tattauna ba. Wannan muna ba da shawara ne saboda ci gaban jihar Kano din da ci gaban gwamnatin gabaki ɗaya.
Hisba dai ta riƙa shan suka daga wasu ɓangarori na al'umma bayan da wani faifan bidiyo ya yaɗu a shafukan sada zumunta inda aka ga jami'an hukumar na jefa wasu matasa da ake zargi da aikata rashin tarbiyya cikin mota. Sai dai ana kallon ajiye aikin Sheikh Daurawa, wanda ɗaya ne daga cikin malamai mafi shahara a arewacin Najeriya, a matsayin koma baya ga yunkurin tabbatar da da'a a jihar ta Kano, kuma wani mummunan tabo ga gwamnatin jihar Kano na Abba Kabir Yusuf. To da wannan muka zo ga ƙarshen labarin namu na yau daga nan Premium Hausa TV.